Bismillahirrahmanirrahim. Saƙar zare. Kashi na uku. Baby, ina kika bar wayar taki? Ina ta kira tun safe no answer. Wallahi ba ma gida, muna maƙota, kuma wayan yana jakata tun safe ban ɗauko ba. Na gaishe shi, ya jikin naka? Da sauƙi, tun jiya bai sake tashi ba sai da asuba ya ɗan murɗa min, ko masallaci ban je ba. Amma da sauƙi, dan har na tashi ina gidan su Muhammad ma saboda gidan jama'a. Ayya, to Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Sallama muka yi akan idan ya koma gida da daddare zai kira ni, nace to. Ko in zo ne? A'a, ka huta, kaga baka da lafiya, muyi waya kawai. Ba kya son gani na ne? A'a fa wallahi. Ok, na ji, sai muyi wayan ko? To shikenan. A gidan Maman Ali muka yi sallan isha kafin mu haɗa ya namu ya namu muyi gidan ɗakina. Muka share duk da inda muka ɓata. Bayan na koma ɗakin Amma nake faɗa mata bashi da lafiya. Ayya, ba bai sani ba tunda bai mata zancen ba, ya kamata a faɗa masa kam. Yaya Habiba ke tambaya me yake damunsa, Amma ke bata labarin ciwon nasa ce. Ayya, ba mu sani ba, amma Allah ya bashi lafiya ya sa kafara ne. Sallamar baba muka ji, Amma tace yauwa gashi ma nan ma ya shigo, bara na faɗa masa. Ta fita take faɗa masa, ya ce ayya bai sani ba, gwanda da aka faɗa masa yanzu bara ya je ya duba shi. Tace to sai ka dawo. Ya je ya dubo shi har gidan nasu, ya fito suka gaisa, ya ga jikin nasa sauƙi sosai. To alhamdulillah, Allah ya ƙara maka lafiya. Ai ban ma sani ba, yanzu na shiga gidan suke faɗa min, ai da tun ranar na zo. Kansa a ƙasa ya ce ai ba komai. Sannu ɗan nan kaji, ya faɗa cike da tausayawa. Amin baba. Ai jikin ma ai yayi sauƙi don ɗazu ma bana gida. A masha Allah, jiki yayi daɗi tunda har ana iya fita. Allah ya ƙara afuwa. Amin. Ya faɗa da ɗan risinawa suka yi sallama. Ina kwance mun gama firar mu na ga kiransa, na ɗaga ya ce me yasa kika faɗa su baba bani da lafiya? Alhalin na ce miki na ji sauƙi, kin sa ya taso ya sha wahala ko baby? A'a, dama yayi niyyan zuwa. To yayi, ya kike, ya gajiya? Alhamdulillah, ya jikin naka? Jiki da sauƙi kam. Dan har ma na fifita ban zauna a gidan ba kuma na sha magunguna. To masha Allahu, abu yayi daɗi. Me kika shirya wa goben tamu? Dan kin san ranar tamu ce. Ni kam ka daina faɗa, Allah in na tuna gabana faɗuwa yake. Au ai kam zai yi abin da yafi faɗuwa, daga magana sai kice wani gaban ki na faɗuwa. Wallahi da gaske nake maka. Za ma ki daina to. Hirar mu muka ci gaba da yi dan ranar ji muka yi kamar kar mu rabu da juna saboda tsaban firar tayi daɗi. Mu ne har kusan 1:30 sannan ya farga muka yi sallama akan zai kira ni da safe kafin a tafi ɗaurin aure tunda da safe ne. Nayi addu'a na kwanta. Ya kashe wayan yana da murmushi kan fuskarsa yana tuna baby, komai nata burge shi yake. She is very young, bata da matsala da kowa, ga kawaici da haƙuri. Komai da zai sa a so ɗiya mace baby na da shi. Ga kyawunta daidai gwargwado. Da wannan tunane-tunanen ya tashi ya ɗauro alwala ya shimfiɗa sallaya domin lokacin yin nafilarsa yayi. Yayi ta sallolinsa da addu'o'i har kusan ƙarfe 3 kafin yayi shirin kwanciya. Amma sai me, cikinsa ya ji ya masa wani mugun karta da ƙullewa, ya durƙushe a wajen yana karanta duk addu'an da ta zo bakinsa. Amma ina, babu sauƙi, kamar ƙara masa ciwon ake. Ya zube a wajen. Muhammad ne ya farka saboda mutsu-mutsun da yake, ya tashi yana jijjiga shi. Ahmad, Ahmad, amma ina, ciwon yafi ƙarfinsa baya iya amsawa. Da gudu ya fita ɗakin mama ya ƙwanƙwasa, suka fito a guje, hankalinta a tashe ta janyo mayafi zata fita, Muhammad ya tare ta. Ina zaki je? Muhammad, ƙyale ni, maƙocinmu zan kira Malam Shehu ya kai mu asibiti. A'a, bara na je. Ya buɗe ƙofar da sauri ya fito. Malam Shehu mutumin arziki, tun rasuwar baban su sa yake kula da su dukkansu, da damuwarsu yakan taimaka musu. Ana faɗa masa kan bai yi ƙasa a gwiwa ba ya fito a daidaita suka zo suka kama suka saka shi suka shigar da shi. Dan ta kai ta kawo baya iya miƙewa ma. Wata ƙanwar babansu ce Inna Harira ta farka jin hada-hadar da ake tayi tace lafiya? Mama wadda ta fara kuka take faɗa mata Ahmad ne ba lafiya za su wuce asibiti. Zata bi su. Malam Shehu ya ce a'a, ta bari ta zauna kafin a ga abin da Allah zai yi. To ɗan nan Allah ya baka lafiya, ya tashi kafaɗunka. Suka shiga bayan Muhammad ya riƙe da shi da mama na kusa da shi, Malam ya ja su sai asibiti.
Tashin hankali wanda ba'a sa masa rana. Sun isa aka wuce da shi emergency, lokacin akwai likitoci masu aikin dare. Nan fa aka karɓe shi suka duƙufa wajen duba lafiyar tasa. Sun shafe sama da awa 2 suna yi har kusan asuba, amma abin ya ci tura don gaba ɗaya ma jikinsa ya ƙame. Ruwa ma sun saka masa ya ƙi shiga. Ɗayan likitan ya fito suna zaune jugum-jugum. Ina mamansa? Ta miƙe da sauri duk suka bi ta suka shiga yana shimfiɗe. Ta ƙarasa da gudu tana jijjiga shi tana kuka tana kiran sunan shi. Ahmad, Ahmad ɗina, ka tashi, kai kaɗai ne ka rage min, bani da kowa a duniyar nan sai kai. Don Allah Ahmad. Ya riƙe hannunta tsam, da ƙyar yake iya buɗe bakinsa. Mama na, ki yafe min mama, zan tafi in barki ba don son raina ba. Zan barki ke kaɗai mama. Ya faɗa cikin wani yanayi mai wuyar fassaruwa. Wani sabon kuka ne mai tsuma zuciya ya taho mata. Ahmad, bar faɗa, ba za ka mutu ba, kar ka tafi ka bar ni, ka ji ɗana? Mama, ki ce wa baby. Sai kuma tari mai ƙarfi ya sarƙafe shi, yana son magana ba dama. Malam ya matso kusa da shi suka riƙe shi, likitoci duk suna tsaye sun rasa ta cewa don sun san cewa wannan kam labudda. Malam ya fara masa kalmar shahada, shi ma ya maimaita. Duk mai rai zai ɗanɗani ɗacin mutuwa. Allah ya karɓi ran bawansa ba don ya fi mu son shi ba. Malam yayi kabbara. Allah sarki, sarkin girma da ɗaukaka. Ahmad, Allah yayi maka rahama, halinka na gari ya bi ka. Mama kam ganin abin da gaske ne an sa farin ƙyalle an rufe shi. Ta zube a gurin, wani irin kuka ya kubce mata, abin gwanin ban tausayi. Muhammad wanda shi ma duk jarumtarsa hawaye suka taho masa ya ƙursa. Mama, kiyi haƙuri don Allah mama. Ya ma kasa cigaba da bata haƙuri. Malam ne ya ƙarasa karɓo takardun don sun ce sai sun ƙarasa cikewa za a ba da shi. Aka gama komai da komai, nurses aka turo a gadon marasa lafiya aka sa shi a mota suka yi gida. Suna zuwa ana fara sallar asuba aka shigar da shi gida, lokacin an tattashi suka ji wannan mummunan labarin. Malam da Muhammad suka yi masallaci aka faɗa wa liman in an idar a faɗi rasuwar. Ana idar da sallar asuba aka faɗi sanarwa al'umma, kowa ya razana da mutumin da ake shirin ɗaura aure anjima. Allah mai iko, ƙadiran ala man yasha'u. Dan fa rasuwan kan gari ya waye ta baza gari, aka yi masa wanka aka yi masa sutura, kan da safe a yi masa sallah. A firgice na farko don yau sai 8 na tashi ko sallar asuba ban yi ba. Na mutsike idona ina jimamin me ya same ni ko rashin kwanciya da ban yi da wuri ba. Nayi addu'a a hankali na sauko akan katifar, ba kowa a ɗakin duk an fice. Na ɗaura ɗankwali na fito, mutane na ganina an yi tsaye jugum-jugum, gabana ya faɗi nace lafiya? Ba wanda ya iya min magana illa kallo da ake bina da shi. Ɗakin Amma na yi da gudu na faɗa, ban ko tsaya sallama ba, ita da wata ƙanwarta sai yayyena. Baba ma yana ciki, idonta yayi ja alamun tayi kuka. Na sha jinin jikina na ƙarasa kusa da ita. Amma lafiya? Waye ya rasu? Nan ma ba wanda ya iya ce min komai. Ina su Almustapha? Zuciyata tayi rauni don na ga an ƙi min magana sai ido. Sai na tsinkayo muryar baba. Mama na, ki nutsu, ki sa haƙuri da tawakkali a ranki don na san kina da shi ko ki daɗa akan wanda na sani. Nasiha ya shiga yi min mai ratsa jiki da rai, amma ni ina na yi nisa don bana fuskantar me yake cewa, na matsu na ji me yake faruwa. Ahmad ne Allah ya masa rasuwa. Komai na na ji ya tsaya cak, kaina, ƙwaƙwalwata, gangar jikina, tunanina, buguwar zuciyata, kai ba dan ba ma zan iya cewa har da ruhina ya daina aiki. Na sume na seconds kamar ba ni ba. Wata duniyar ta daban na tafi wanda ba mutane, komai yana ta juya min. Na ji hayaniya sama-sama ana wai a zuba min ruwa, na jiyo ihun su Yaya Indo, shikenan nima na bisa. Ƙarfe 10 daidai lokacin da aka sa za a ɗaura masa aure yayi daidai da lokacin da za a sallaci gawarsa. Mutane sun halarta sosai fiye da yadda aka tunani saboda abin ya haɗe biyu, ɗaurin aure, wasu da zummar hakan suka zo sai kuma aka riski mutuwa. Ana masallacin ƙofar gidansu aka yi masa sallah kafin a ɗauke shi zuwa gidansa na gaskiya. Allah ka ji ƙan iyayenmu da ƴan uwanmu da duk al'ummar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani a cikin zuci da bakinmu. Haka aka dawo aka cigaba da karɓar gaisuwa, ƴan gidanmu da wanda suka zo biki duk an taho gidan makoki. Baba ma da shi aka kai shi. Suna ta karɓar gaisuwa don ya samu mutane ba kaɗan ba, kuma shaida halinsa yake ba a taɓa kama shi da wani hali mara kyau ba, ga haƙuri, kawaici, kowa nasa ne.
Ɗalibansa na safe da yamma duk sun zo, haka ma malaman, abokan aikinsa, mutanen gari, kowa dai sun zo. Haka aka shafe kwana 3 ana zaman makoki kafin a fara tafiya, sai ɗaiɗaiku wanda za su kai 7. A hankali nake iya buɗe idanuna saboda nauyin da suka yi min, tun ina gani dishi-dishi har na soma gani tarwai gaba ɗaya. Farin ɗaki ne sosai, ko ina haske kuma shiru, alamun ba kowa sai ni ɗaya. Juya ɗaya ɓangaren saboda jin hannuna a ɗaure, amma ina na ji ba zan iya ba saboda nauyin da na ji kaina yayi min har ba zan iya fassara shi ba, haka ma jikina. Na lumshe idanuna a hankali na mayar da su na rufe, ƙwaƙwalwata ta fara tunani me ya kawo ni nan. Nan na fara tunani tiryan-tiryan tun tashi na daga bacci zuwa fitowa ta ganin mutane, shiga ta ɗakin Amma da ganin su duk tsaye, sannan na tuna an yi mutuwa sa. Kaina na shiga ƙoƙarin dafewa sakamakon sarawa da na ji yana ƙoƙarin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka na dinga maimaitawa a zuciyata domin bakina yayi min nauyi. Bana iya buɗe shi. Magana na ji sama-sama a kaina, ashe har nurses sun shigo ban sani. Suka ƙaraso kusa da ni da mun sannu, na jiyo muryar su Yaya Indo har da Amma. Na sake buɗe idon a hankali, ɗaya nurse ɗin tace, "Maza kira doctor." Ta fita da hanzari sai suka yi kicibis ma da shi a bakin ƙofa. Aka yi sa'a shi ma zai shigo lokacin. "Doctor ta farka," take faɗa masa ya ƙarasa shigowa da sauri ya isa bakin gadon. Hannuna da nurse take riƙe da shi nake ƙoƙarin zamewa saboda jina duk a ɗaɗɗaure. Ya ƙaraso da mata magana akan ta sake ni, nayi ƙoƙarin yunƙurawa na tashi, ya duba ni da kulawa yana tambaya ta ya jikin nawa. Kai na iya gyaɗa masa alamun sauƙi don bana jin zan iya buɗe baki na yi magana. Bakina ya musu suka yi magana na yi musu suka ɗaga ni na jingina da jikin filo. Ya yi min gwaje-gwaje da aunawa, ya tabbatar ba wata matsala, sannan ya ce za a iya bani shayi na sha kafin a bani wani abu saboda hanjina ya warware. Haka ko aka yi, dama akwai flask Yaya Fatima ta siyo min, ta haɗa min shi, aka yi min brush, sannan na sha shayin shima ba don raina yana so ba. Ina gamawa na koma na kishingiɗa. Har yanzu ban iya cewa kowa komai ba, duk suka fice don bana son hayaniya. Doctor ya ce ana so a ɗan barni na huta. Jin shirun da na yi yasa na daɗa faɗawa cikin kogin tunani. Allah sarki malamina, ba zan sake ganin kyakkyawar fuskarsa ba. Murmushinka komai ma. Mutuwa ta yi min yankan ƙauna, ta raba ni da masoyina. Farin ciki na, mutum mai haƙuri, mai kawaici, ban taɓa ganin mutum kalar Sir Ahmad ba. Wani kuka na ji ya taho min tun daga ƙarƙashin zuciyata. Na ku fasa shi don bana jin zan iya riƙe shi. Na ɗau tsayin lokaci ina kuka ba mai rarrashi na. Ko da yake ko ma an rarrashe ni bana iya jin zan iya shiru saboda bana buƙatar hakan. Ko na yi shi. Kaina gaba ɗaya yayi min nauyi, jikina kamar zazzaɓi ke son rufe ni. Sallamar Amma na ji da wata innar mu, ƙanwar Amman, sun shigo ɗakin suka ƙaraso da zama a bakin gado. "Ummi na, kukan me? Shi fa kukan nan da kike gani babu abin da zai kai ki face ma ya daɗa miki cuta. Shi fa wanda kika kuka a kansa ana sa masa rai da rahamar Ubangiji. Addu'a zaki masa, ita ce manufa. Ki daina kukan nan don Allah, kin ji?" Ban san sanda na faɗa jikinta ba da sakin wani kukan. Amma shikenan, bazan sake ganin Sir Ahmad ba. Ya tafi ya bar ni da tabo a zuciyata. Haƙuri ta cigaba da bani har innarmu ta sake baki da yin nasihohi masu ratsa zuciya. Da na ga babu sarki sai Allah, sai na haƙura domin shi kansa yafi buƙatar addu'a a halin yanzu. Kwana 2 da haka aka sallame ni don na ji sauƙi kam ba laifi, muka haɗa ya namu ya namu muka yi gida. Bakin mu kam ƴan biki duk sun tafi tunda kusan kwana 10 kenan da mutuwar, kuma duk sun zo sun duba ni lokacin ina asibiti. Sai ragowar ƴan uwana su Yaya Habiba su kaɗai suka rage, su ma muna dawowa suka fara shirin tafiya washe gari. Gida ya rage daga mu sai mu. Bayan komai ya lafa ne Baba ya sa Amma ta ɗauke ni muka je har gidan maman sa Ahmad domin daɗa yi wa juna gaisuwa, sannan kuma da zancen kaya za a dawo da su. Haka ko aka yi, muka shirya muka tafi ni da ita. Muna shiga gidan da na kalli ɗakin sa na zaure, na ji idona yayi rau zan fara kuka, ta kalle ni ta harare ni. "Zaki fara ko?" Saurin girgiza kaina na yi, na sa bakin hijab ɗina na goge ƙwallon, muka ƙarasa shiga. Tana zaune kan tabarma da wasu mata kamar dai ƴan uwanta dan suna kama. Muka ƙarasa da sallama, da fara'a suka shiga amsawa don sun shaida mu. "Ku zauna, ga guri." Aka nuna mana tabarmar da ke shimfiɗe tsakar gida, muka gaisa da yi ma juna ta'aziyya. Ni ma na gaishe su kaina a ƙasa suka amsa da yi min jiki da sauƙi.
Na amsa musu. Amma ta gabatar da abin da ya kawo mu kan zancen kayan lefe. Mama ta ce ina, ai ba abin da zai sa a karɓi kaya tunda shi ya bayar da hannunsa, babu abin da zai sa a karɓe su. Amma ta ce ina, ai ba zai yiwu ba saboda babanta ne ya taso mu takanas kan zancen kayan nan. Don haka ai ba zai yiwu mu je mu ce masa haka ba ko? Su ma suka saka baki, amma tunda mama ta dage aka ce to a raba biyu, yarinyar ta ɗau rabi, maman nasu ta ɗau rabi. Aka tsaya akan haka. Ni kam a zuciyata nace da ma ta riƙe gaba ɗaya, don in ina kallo kayan na daɗa tuna min da shi. Muryar mama na ji tana yi min magana. Kiyi haƙuri kin ji ƴata, ki taya ni yi masa addu'a. Ke kuma Allah ya miki zaɓi na gari, ya baki wani wanda ya fi shi. Allah ya ji ƙansa, ya masa rahama, ya haskaka kabarinsa da duk al'ummar musulmi, ya sa ya huta. Duk muka amsa da amin kafin muyi haramar tafiya gida. Amma ta gama zayyana wa baba komai, ya ce to haka akayi, ba matsala, tunda sun ce hakan sai a yi haka. Haka ko aka yi, aka raba kaya biyu, aka kai musu rabi, aka ajiye min rabi. Duk da ni ko kallon su ma wallahi bana son yi saboda ɗacin da nake ji a raina. Haka aka haɗa su aka jimle su waje ɗaya a ɗakin baba. Wannan kenan, rayuwar da na yi da Sir Ahmad ta riga ta wuce, ya zamana kamar ma ban yi ba tunda babu shi. Kowace irin rayuwar da zan shiga ni Aliya, ko da wa zan kuma haɗuwa, ko menene zai kuma faruwa da ni, to sai Allah ne masani. Bayan wata 2, kwanaki suna shuɗewa, haka ma satuttuka da watanni, komai ya canza mun na game da rayuwata. Na ga canji sosai, babu abin da zan ce ma Ubangiji sai godiya duk da babban rashin da na yi. Cikin nasarorin da na samu, har jarrabawar mu da ta fito na yi JAMB, an bani admission a university, shirye-shirye dai komai ya kammala don har na fara zuwa makaranta. Ina hanyar dawowata daga gidan su Hamida ƙawata, na karyo kwanar layinmu na ji ana yin horn a bayana. Ban tsaya ba don bana zaton da ni ake. Da na ji abin ne yayi yawa na dakata ya wuce, na ga shi ma ya tsaya ya fito. Ganin mutum kawai sai gabana ya faɗi. Na matsa baya ina ɗago kaina, kallo ɗaya na yi masa gaba ɗaya wurin matsanancin faɗuwa. Don ko cikin maye nake na ga wannan fuskar sai na shaida ta, ballantana da hankali na ras. Baya na fara ja cike da tsoro da firgici. Dariya yake yi da biyo ni yana daɗa ƙyaƙyatawa har da tafa hannunsa. Ni kam a lokacin ina na kai linta saboda tsananin tsoro da firgici. Ji nake kamar na saki fitsari, don ni dama gari banza abu kaɗan na iya firgita ni balle babba. Bai fasa biyo ni ba, haka ban fasa matsawa baya ba. Bakina ƙarƙarwa yake. Ina so na buɗe shi na yi magana amma kamar an kulle min shi. Na juya gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ba gurin gudu balle tsira. Ya kuma tuntsirewa da dariya, sannan ya wani mugun haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Asalin kalarsa kenan ya fara magana da kakkausar murya. Aliya, kin yi tunanin kin tsira daga gare ni? Kin yi tunanin zaki iya guje min? To ƙarya kike. Wallahi wallahi ko mutuwa kika yi sai na sa an haƙo min gawarki a ƙasa. Kin ji na rantse miki ba zan taɓa barin ki ba, kuma alƙawarin da na ɗauka a kanki sai na cika shi. Kin yi tunanin na tafi ko? To na je kuma na dawo, duk inda kike ina biye da ke. Duk wani abun da kika taka ina sane da shi, kuma duk wani abu da kike saƙawa ni kuma ina warware shi. Ke da har wani tunanin yin aure kike ko? To kin yi na banza, don wallahi ko da an ɗaura sai an warware shi a take. Irin waɗannan maganganun na razani da firgitawa ya dinga rattabo min su, yana gamawa yana juyawa tare da cewa in jira shi ya hau motarsa. Ai ko dai ya baɗe ni da ƙura ya ƙara gaba. Yin kuka ma ashe rahama ne a lokacin, ni dai ban ji ko ɗigon hawaye ba. Ƙafafuna da ƙyar na iya jan su zuwa gida. Lokacin an fara sallar magariba, na yi alwala na yi wuf na wuce ɗaki, ban bari kowa ya ganni ba. Har aka idar da isha ban fita ba, sai da aka zo cin abinci sannan Amma ta kira ni na fito, da ganina ta san ina cikin damuwa. Sai da muka gama cin abincin take tambaya ta ban dawo da wuri ba, me ya same ni. Ban yi kaurin baki ba na juye mata duk abin da ya faru na haɗuwata da shi, sai a sannan na ji kuka ya taho min. Amma kam ta ma kasa cewa komai illa kallo na kawai da take tana ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta nisa da cewa bara babanku ya shigo. Bata idda baki ba yayi sallama. Yauwa baba, dama kai muke jira yanzu. Gani ai na zo, Allah ya sa lafiya. Ba lau ba. Ya zauna da cewa ina jin ku. Amma ta juye masa tas abin da na faɗa mata, shi ma salatin ya ja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bala'i da ya tunkaro, Ubangiji kai mana magani.
Ya Allah, ba za mu iya ba, amma Allah kai ka iya, ka iya mana. Amin. Yanzu meye mafita? Ni kaina ba zan ce gashi ba wallahi, saboda gaba ɗaya kaina ya ƙulle. Allah nan dai da muka faɗawa shi zai kawo mana mafita akan wannan mutumin. Ni kwata-kwata na manta da lissafin sa ma a rayuwata. Ashe shi yana biye da mu, to ta Allah ba tasa ba. Allah ya kare mu daga sharrinsa. Amma ta amsa da amin da cewa ni kam na ce ga shawara, ko garin nan zaka bari da ita a kai ta Zaria gidan abbansu ko Kaduna. Ko ya kake gani? Eh, ke ma kin kawo shawara mai amfani, amma bari zan yi shawara da su. A haka aka yanke maganar. Baba ya bani haƙuri sosai, sannan kuma na yi ta addu'a. Aka tashi kowa ya nufi makwancinsa. To masu sauraro, ma'assalam.